ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka ka ƙarfafa muka aqidan sunna. Ya Allah, ka tabbatar da dugadugan mu kan manhajin aqidatu Ahlus sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ina roƙonka ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya. Ya Allah, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah, kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, albashin mu rasa wanda za mu kama. Manzo Allah ce gaskiyan magana ita ce maganar Allah. Sannan shiriya mafi alkhairi wanda zai kai ka gidan aljanna, manzo Allah ce ita ce shiriya na. Ibadan ga ba wanda za a bi a je gidan aljanna sai ni. Manzo Allah ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya bi ni aljanna, wanda ya saba min ya ki shiga gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya muna, wa in tuti'uhu tahtadu. In kuna neman shiriya, ku kare duniya lafiya, ku je aljanna, ku zo ranar tashin alkiyama gabana, ku same ni lafiya, in yafe muku, in saka muku da gidan aljanna, ku bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan manzo Allah ce wa sharral umur, al'amarin addinin ga abin da yafi komi muni, mafi sharrin al'amari, muhdathatuha, fararrun al'amurra, kirkire-kirkire, bid'o'i. Manzo Allah ce duk fararren al'amari bid'a ce. Muka ce manzo Allah, to me bid'a? Yace fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Muka ce manzo Allah, to me bid'a? Manzo Allah ce bid'a dalala, bata ce. In kana neman hanyar wuta to bid'a kenan. Shi yasa Allah kiyaye mu da bid'a. Duk dan bid'a mai cin manzon Allah bata, wanda abin da manzon Allah ya zo da shi bai so ne masa ido ba. Allah ka kiyaye mu da wannan. Imamul Asma'i, dai daga cikin manya-manyan malumma na magabata, ya ce dakhaltul badiya, na shiga wani kauye, na shiga wani birni, fara'aitu rajulan qad ummir, she na ga wani tsoho dattijo, qad ummir, Ubangiji Allah ya bashi shekaru mai yawan gaske. Fara'aitu rajulan, ai bi ma'ana na ga wani dattijo, wani bawan Allah, dattijo ne, tsoho ne. Kamar muna tambaye Imam al-Asma'i ya al'amarinsa yake, ya al'amarinsa yake? Yace qad ummir, shekarun sun yawa. Lafiya? Yace Allah ya bashi shekaru daidai 130 years, shekara daidai 130 years. To Imam al-Asma'i ya ce ba shekarun ke da ban mamaki ba, nashatuhu, nishaɗinsa, sayuwansa da kai kawansa da karfinsa da cin abinci da mu'amala kai da bashasha da lafiyan jikin shi ke bani mamaki. Lafiyan jikin shi, in lafiyan jiki ne she ka gani, in magana ne she ka gani, sannan kuma in zai ci abinci ba alaman sufa, ya sufa amma ga ƙarfi ga kwanciyar hankali. Ya ce kuma kyakkyawan tsoho, ga sufa ga kyau. Sai na tambaye shi na ce ya kai wannan bawan Allah, lamarinka na da ban mamaki, ya aka yi ga ka nan ka sufa ka girma? Allah ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Ta amma ga ka nan naka Allah ya maka wani abu daban. Ubangiji Allah subhanahu wataala gashi nan ka girma amma ga kyau ga lafiya ba ciruta.
Ya ce ba shi nan, wai ga shi nan yana kwance ba lafiya, ko ga abin da ke damunsa ba shi. Shi na ce lafiya tsoho, ya aka yi kake da lafiya haka? Ya ce taraktul hasada fa baqiyal jasad.
Allahu Akbar.
Taraktul hasada fa baqiyal jasad. Ya ce lafiya, na ga ga kanan ka girma, amma ga lafiya, ga kwanciyar hankali, kana iya ka ci abinci, ka kwanta, kana kai kawo, ba a tauko ka, ba a kawo ka, ba a janka, ba a kaza, ba a wanke ka. Wani shi an mai wanka, ba maka wanka, ba sa maka riga, ba baka abinci ka ci, kana tafiya kana gani gam. Ya ce gaya min menene asirinka? Ya ce taraktul hasada. Ya ce na bar asad. Menene asad? Shine bi ma'ana tamanni zawal ni'matullahi ala alghayr. In an ce al-asad shine bi ma'ana kana fama Allah ya yi ma wani ni'ima, Allah ya ba wani arziki, ya ba shi ƴaƴa, ya ba shi ilimi, ya ba shi ɗaukaka, Allah ya rufa ma wani asiri, shi abin na damunka. Ni'iman da Allah ya yi ma mutane yana damunka. In ka gani hankalinka na tashi, kana cikin damuwa, shi ake ce ma asada. Bayan yana damunka nan, kana tunani, kana addu'a, ya Allah ka gwada min ran da ni'iman ga bawa Allah ga zai shiga cikin damuwa, ya Allah ka gwada min yanda bawa Allah ga za wayi gari asara ya same shi, ya Allah kaza. Sannan kuma bayan ai hakan nan kuma kana neman in ya fita gare shi ya komo gare ka. Kai barin ga muku, akwai wanda ke da sanani sosai, wanda shi ma yana so kai ka rasa, shi ma ya rasa. Ba wai shi ya samu, kai ka rasa, shi ma ya rasa. Kai wani Allah ya bashi ya baka, yana fama naka ya tafi, shi na shi ya saura. Sai ce taraktul asad, ka sabi ne sa na yi lafiya haka, hankali na ke kwance, Allah ya min wani abu, kuma sakayyan wani abu. Sai ce me Allah ya maka sakayyan me, menene kai har Allah ya baka wangan ni'ima? Sai ce taraktul asada, na bar asadan ni'iman da Allah ya ma mutane. Yace ka ganin ga tunda Allah ya na tashi da na fara jin damuwa, ina in ga danwana shan ji damuwa, in ga abokina in ji damuwa, in ga wani bawan Allah in ji damuwa, she na yi ƙoƙari na yi addu'a, na gaya ma Allah, ya Allah ka fidda damuwan mutane cikin zuciyana. Na yi ƙoƙari in na ga abin da ke damuna game da wani, in na ga ni'ima na tare da wani, da ya zo gare ni ne shin roki Allah yi isti'aza, na yi haka, na yi haka, har Allah ya fi da hasada cikin zuciyata. Shi ce fa baqiya jasad, shi Allah ya rufa magangan jikin asiri. Bayan Allah, daga nan muke gane cewa ashe damuwa mu dewa, rashin lafiyar mu dewa, shiga damuwar mu dewa, kaga cuta ya samu hantan wani, cuta ya samu kodan wani, cuta ya samu kwakwalwan wani, cuta ya samu idon wani. Bayan Allah, ba wani abinci ba ne, hasada. Hasada in zuciyar na sa, domin malama suka ce hasadun al-asad da'un azimun wa khislatun dhamima. In an ce al-asad guba ne, wallahi guban asada ya fi poison. Kun gan da poison ke shiga cikin abinci, kana ci, misali irin poison nan da ake yi na bera, kaga in mutum ya ci mutuwa yake yi ko? To bayan Allah, barin ga muku yanda hasada ke cin gangan jikinka ya poison. Da yanzu da sa ma da doki ga poison ga hasada, sai a zuba ma nama, to abin da hasada zai ma nama yafi abin da poison zai ma nama. Rashin lafiyanku, rashin kwanciyar hankalinku, tashin hankali, rashin biyan buƙata, ba ku iya kwana, bukatan ku bai biya, ko me kuka yi bai yi, yaran ku a ki samun albarka, kai kowa yayi abu, kowa na kowa buƙata ya biya, wannan ya je kama sana'a yayi, wannan ya kama sana'a, kai ka kama bai yi lafiya, saboda kana jayayya da ni'man da Allah ya ma wani. Ana karatu talibai, ana karatu bayan Allah, kana hasada ƴan wayenka, malumma suna hasada, sarakai suna hasada, yaya da kani suna hasada. To wannan baki da bayan Allah shi ke kawo mana cuta a cikin gangan jikinmu. Kaga baka da lafiya, kaga mutum fa za a gwada maka shekarunsa amma ya sufa tun bai kai lokacin sufa ba. Lafiya hasada, hasada, hasad. Maluma suka ce awwalu dhanba usiya Allah bihi fi sama, hasada shine farkon zunubin da aka yi ma Allah daga sama. Zunubai, saba ma Allah, farkon saba ma Allah da hasada ne. Wa awwalu dhanbin, sannan farkon kuma saba ma Allah da zunubi a nan duniya hasada ne. A Iblis Lokacin da aka halicci Annabi Adam, ku duba Annabi Adam, ku duba Iblis. Gabanin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, Iblis mutum, Iblis halittan kirki ne. Bawan Allah ne na ƙwarai. Ya yi aiki, ya yi aiki, ya yi aiki, ya bi Allah, ya bi Allah, ya bi Allah, Allah ya daraja shi. Bayan Allah, ana halittan Annabi Adam, tun Annabi Adam bai zo duniya ba, she ga jikin Iblis na motsi. Lafiya? Wato kirkin da ya yi nan, ga wani mai kirki guda kuma zuwa. Kirkin da shi ya yi, da mutuncin da ya samu, da darajar da Allah ya bashi, da daukakan da Allah ya bashi, ga wani ya hango shi zuwa, shi ma zai samu irin wannan. To Iblis, ya Allah ya maka, kuma Allah zai ma wani, kake damuwa? Ya ce, eh, ina son nawa, ban son nashi. Shi yasa mafi yawa mai hasada maye ne, bai da hankali. Allah ya maka, Iblis, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya rufa maka asiri, Allah ya baka. Annabi Adam tun nashi bai bayyana ba fa, Ubangiji Allah ce, inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Zan halicci mutum daga kaza, daga kaza. Kai ƙarshe Allah ya ce, da hannuna dan halice shi, kuma ya kasance khalifatun fil ard, shine khalifa a doron duniya. Iblis na jin wanga quality sun kurun shi, kaga zuciya na tashi, hankali, rai na batawa, rai na batawa. Shi sa da kaga wani baka san shi ba, ni'ima kurin zaka gani. In kaga zuciyarka na kaikayi, hasada kenan, hasada kenan. Shi bai motsawa, bai motsawa fa, bai motsawa she ya ga abu mai kyau. Bai motsawa she ya ga ni'ima. Bai motsa she ya ga arziki. Bai motsa she ya ga rufa asiri. Bai motsa she ya ga ɗaukaka. Bai motsa she ya ga ilimi. Bai motsa she ya ga abu yayi kyau. Shi sa in ka ga abu na kyau kana samun damuwa, sunanka mai hasada. Domin shi hasada da kanshi, bayan Allah da kuke ganin ga, da manzo Allah zai bayani shi ce, dabba ilaikum da'ul umam qablakum. Shi manzo Allah ya amfani da dabba, ai bi ma'ana sara fikum bi khufyatin wa bi but'in. In kaga an ce dabba, ai bi ma'ana abu ya shiga, amma me lokacin da zai shiga baka sanya aka ya shiga ba. Bi ma'ana ya shiga cikin kwanciyar hankali, ya shiga a ɓoye. Kamar misali, daki ne maciji ya shiga, daki ne sauro zai shiga, daki ne bera zai shiga, daki ne wani kwari zai shiga. Kana ganin shi, baka ganin shi, she ya maka cuta tukun. To shi hasada yake, haka hasada yake. In zai shiga cikinka baka ganin shi, she ya zo ya maka ma kaman abin alheri kake nema, ai kana neman gyara abin ne, ka zama mai hasada. Shi sa bari na gaya muku, muna bayanin hasada da ni da kai duka. In hasadan ya shiga ba mu sani. Kana iya kana hasadan ma, amma baka san hasada kake yi ba. Wanga bawan Allah da Imamul Asma'i ya tambaye shi, ya ce, ya aka yi aka wayi gari ga ka nan da lafiya, hankalinka kwance, kuma shekara daidai 130 years? Ya ce, taraktul hasad, na bar hasada ne. Ba ni'iman da Allah ya yi ma mutum kamar Allah ya ka wayi gari ba hasada cikin zuciyanka. Akwai wani bawan Allah daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya kalli ƙofa. Shi manzo Allah ya ce ma sahabbai, kun ga kofan ga, yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna. Manzo Allah ya ce, kun ga wannan kofan? Akwai wani bawan Allah daga gidan aljanna zai shigo, dan aljanna ya shigo. Sahabbai suka bar kallon manzo Allah, suna kallon inda manzo Allah ya yi nuni. Ana nan sai ga wani sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shigo. Yana shiga shi ya zauna. Gari ya waye, bayan Allah, manzo Allah ya kuma nuna kofan, ya ce dan aljanna ya shigo. Shi wannan sahabin jiyan shi kuma ya shigo yau. Gari ya waye, manzo Allah ce dan aljanna ya shigo. Shi wanda ya shigo shekaran jiya da jiya ya sake shigowa kuma yau. Daga nan sai Abdullahi ibn Amr ibn As ya je wurin wanga bawan Allah, ya je ce masa, ni da babana mun samu matsala, ina neman yanda zan yi in ja jiki hankalinsa ya kwanta, ya so daga baya a ji a ba da hankuri, ka kwana, ka yadda in kwana gidanka in zo gare ka? Ce ba damuwa, ga wuri, dama ni kadai ne, ba wani abu. Lafiya. Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Amr ibn As ra'a rajulan min ahli aljanna yamshi ala dhahri al-ard. Abin da ya burge Abdullahi ibn Amr ibn As, ya ga dan aljanna Bai mutu ba kuma yana tafiya a doron kasa. Manzo Allah ya nuna dan aljanna so uku kuma shi ne. Ya shiga suna tare. In dare Abdullahi bin Amr bin As bai kwana. Domin ya san mafi yawa siffofin mutanen ƙwarai shine sallan dare. Ya jira, ya jira, ya jira, bawan Allah ne ya ki tashi. Ya jira ƙarfe 1 ya ki tashi, ƙarfe 2 ya ki tashi, 4 dab da sallan asuba, as-salatu khairun minan nawm, sannan ya mike jiki. Shi ga a ba sallan dare. Yayi alwala, yayi rak'atai fajr, ya je masallaci ya sallar asuba, ya koma kuma sai ya kwanta. Abdullahi bin Umar da ya kamata ya wuce, shi ya ce a'a, zai yi azumi ne. Sai ya jira bayan Allah gari ya waye ko ya ga bawan Allah nan bai ci abinci ba. Gari na wayewa ya ajiye abinci ya taka sosai. Ga kwana ga cin abinci. Kaga daga nan ba sallan dare ba kuma me? Ya azumi. Sai ya ce a zai yi yau ne, zai yi yau, yau ne. Na ci karo da shi ranan da ba sallan dare zai yi ba, na ci karo da shi ba ranan da zai yi azumi ba. Shi sai bari in jira gobe. Ya jira ya yi kwana, gari ya waye ya ci abinci, ya kuma kwana, ya ga ya kwana kuma ya ci abinci. 3 days. Shi ya ce a lalle wanga ni ban ga wani abu ba. Yana fama in sun je masallaci sallah, in sun shiga masallaci sallah, yana son ya gani ko yana nafilfili, ba wani nafilfili, ya shiga nan yayi ratib kurin shi tashi sallah. Ana kare sallan ko ya tashi tafiyan shi. Yana so ya gani ko akwai wani azkar, ko ya zauna yana wasu azkar, bai gani ba. Yana bin shi gani ko ya ba da sadaka. Shi ga ar-rajul faqir, bawan Allah ma na neman wa zai bashi ne. Ya bi nan, ya bi nan, bai ga komai ba. Cikon kwana uku ya ce kai duba malam, za ni gida. Ya ce to ba damuwa. Mutum bai tanka shi, bai tambaye shi ba, bai tambaye shi me kai da babanka ba, me ya gama kai da babanka, kaga ba kwankwanto ciki. Ya aka yi, me ke faruwa gidanku ko oho. Da za shi ma ya ce to shi kenan, ko abi ka ja duka bai tanka shi ba. Za ka ya ce zan kwanta, ya ce kwanta. Za ni, ya ce shi kenan. A'a, wani irin mutum kenan. Shi na farko ba qiyamul layl, in gari Allah ya waye kuma ba azumi, cin abinci, sallan farilla dai bai wasa da shi, sannan kuma bai ma tambayanka, ba ma tambaya a tambaye ka malam to me kai ma babanka ne, me ba kwankwanto kenan. Sai ce wani babana ka ki tambaya na ko mene babana? Ya ce to ba abin bai gano ni. Sai ce to shikenan zan gaya maka wani abu, ba abin da na yi ma babana, ba wani laifi tsakanin ni da na yi, ba wani matsala tsakanin ni da mahaifina, ba matsala sam. Sai ce to ba matsala, me ya kawo ka gidana? Ya ce Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, muna cikin masallaci, ya ce dan aljanna ya shigo, she kai ka shigo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ni? Ya ce eh. Ya ce manzo Allah ya sake gaya muna gari ya waye dan aljanna ya shigo, ka shigo. Cikon kwana uku manzo Allah ya kuma ce dan aljanna ya shigo, kai no ka shigo? Ya ce ni? Ya ce ƙwarai kai. Shi sa kaga waliyan Allah, waliyan Allah hatta su kansu ba san kansu ba. Waliyan Allah hatta su kansu me? Ba san kansu ba. Yasa wannan ke cewa ni waliyi ne, haka ne, akwai waliyi na Allah, akwai na shedan.
Allahu Akbar.
Da kaga wani ya ce ni waliyi ne, to shedan ne, waliyin shedan ne. Amma waliyin Allah ba wanda ya san shi, shi Allah. Ya ce dalilin da yasa na kwana wurinka kenan. Dalilin da yasa bari na ce bari dabara in shigo gida in ga me ke tafiya, menene asirinka, don ni ma in aikata wannan aikin nan, in samu wannan natijan nan. Sai ce to yanzu dai ba wani bayani da zan maka. Ka gani da kai muka kwana, muka tashi, muka yi kai kawo, mu je masallaci mu dawo. Ya ce na ga duka. Ya ce to me ka gani? Ya ce ban ga komai ba, kwana kake yi, ba wani qiyamul layl. Sa'annan kuma cin abinci kake, ban ga azumi ba, ban ga kaza ba, ban ga kaza ba. Ya ce to shikenan, ni ma ba wani abu. Abdullahi Ibn Umar zai wuce, ya ce zo. Ya ce akwai abu guda da na san ina yi. Lafiya? Ya ce ban taba kwana da damuwa ni cikin zuciyana ba.
Allahu Akbar.
Ya ce ka gani ga bai yiwa Allah ya yi ma wani abu ni ya bata min rai. Bai yiwa zan kwanta kan gado ni, zan kwanta gado dare ya yi ni in kwanta da damuwa wani. Ya ce abadan Abadan, abadan, haka nike kwana in tashi, batun wani ko ni'iman wani ko abin da Allah ya ba wani, ni ya bata min rai. Ya ce arzikin da Allah min kenan, abubuwan mutane bai bata min rai. Sai ce to abin da ya kai ka gidan aljanna kenan. Alhasad, alhasad, ya ku bayin Allah. Shi yasa Ubangiji Allah ke ba mu labari ya ce, أو أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Ubangiji Allah na bayanin Yahudawa, Ubangiji Allah na bayanin wayannan mushrikan Makka, ya ce am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlih. Maluman tafsiri suka ce an-nas huna bi ma'ana Muhammadan wa ashabuhu. Shin yahsuduna an-nas, wannan kuma istifham ne inkari. Am yahsuduna an-nasa, shin kuna yi ma mutane hasada ne? على ما آتاهم الله من فضله. Allah subhanahu wa ta'ala ya zabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba manzon Allah sira da aminci Allah manzanci, ya zabi al'umman Larabawa. Kai shi yasa kan haka ma akwai wanda suka ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi. فقال بعض المفسرين منهم قتادة, ya ce الناس هنا بمعنى العرب. Am yahsuduna an-nas, ana hasadan Larabawa, Yahudawa. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba su, ya ba su, ya ba su, ya ba su, ya yalwata. Duba Yahudawa gabanin zuwan Annabi Muhammad, Bani Isra'il gabanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk ni'ima gaba ɗaya, annabawa manzanni 99.9% cikin Bani Isra'il ne. Domin Allah ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba ko wal hukma wan nubuwa. Sha Allah ce wa atainahum mulkan azima. Ubangiji Allah ya ba su, ya ba su, ya ba su. Duba, ana iya, maluma suka ce kullama mata nabiyyun qama nabiy. Yau ba annabi ya mutu, garin Allah waye ba annabi. Ana iya cikin zamani guda fa, zamani guda, lokaci guda, annabawa uku. Ga annabtaka, ga daraja, ga mutunci, ga arziki. Sannan Allah ce wa atainahum, sannan muka ba su mulkan azima. Cikin Bani Isra'il Ubangiji Allah ya fidda Annabi Sulaiman, mulkan azima. Ga sarautar Sulaiman, na Sulaiman zaka duba ko na baban shi Annabi Dawud, ga sarauta, ga annabtaka, sannan kuma ga arziki. Ubangiji Allah ce na ba da wanga duka baki ɗaya, ba ku yi hasadan shi ba. She Larabawa na fidda ba annabi, Annabi Muhammad, shi kenan hankalinku zai tashi, shi kenan hankalinku zai tashi. Ko kuma a tafsirin min tafasir, wayannan Larabawan nan su Abu Jahal, su Umayya, su Abu Lahab, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Ubangiji Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi ya fidda manzon Allah, ya ba Annabi Muhammad manzanci. Abu Lahab na kallon manzon Allah, ga yaro na Utaiba, ga Utba, ya ba shi ba za ba Annabi Muhammad. Abu Jahal na kallo, su Umayya, su Walid bin Mughira, manya-manyan Qurayshawa suka ce yatimu Abi Talib, an rasa wanda za a bari ya zama annabin ƙarshe, mai darajar ƙarshe, mai darajar Larabawa, masoyin Allah, wanda aljanna gaba ɗaya, makullin aljanna ke hannunsa, an rasa wanda za a ba she yatimu Abi Talib. Yaro dan maraya, umma ta mutu, baba ya mutu, a rasa wanda za a fitar ya zama shugaban duniya da lahira, she wanga. Abu Lahab ya ce wallahi ban yadda. Hasada, hasada, in hasada ya shige ka ba kyau. Kan ka duba ya gama da kai, kan ka duba ya gama da kai. Shi sa Allah ce wadda kathirun min ahlil kitab, wadda kathirun min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum, lafiya, kuffaran hasada min ba'di imanikum. Kan me ya ce min ba'di imanikum kuffara? So suke yi ku dawo ku zama me? Kafirai bayan me? Bayan muminai. Lafiya, me yasa? Allah ce hasadan min indi anfusihim. Hasada. Muhammad Ga yarana, ga yaran wani, ga yaran Abu Lahab, ga yaran Abu Talib, ga yaran Abu Mughira, ga yaran Umayya, manya-manyan mutane, ga yaranmu. A rasa wanda za a ba shi annabtaka, shi yaron wanda ya mutu, Abdallah ya mutu, matan shi kuma ta mutu, yaron ga ya bi nan, ya bi nan, shi dai zama wani abu, ba mu yadda. Shi yasa ku duba haka yake gudana tsakaninmu. Haka yake gudana sai balle cikin gidaje. Shi ka ga wannan, ga yaya, ga kani, ga mace, ga yayanta, ga kanwanta, ga baba ni. Lafiya, sai ka ga an fara samun matsala, ga yarana, a ce yaron wani, ban yadda. Ban yadda, da kaga ka ce ban yadda, kaga da ka fara cewa ban yadda, ba mu yadda, to hasada ya fara. Haka Iblis da ya duba Annabi Adam, aka ce usjudu li Adam, ya ce ni zai ma Annabi Adam sujada? Bai, ban yadda. Sha Allah ce lafiya, ya ce ana khairun min, ni na fi shi. Shi sa haka yake farawa. Ya za yi shi ya hau alhalin na girme shi? Ya za yi shi ya hau, mu ne manya? Ya za yi shi ya yi ba kaza ba, ba kaza ba? Ya za yi wani, ya za yi su wani? Da ka fara haka nan hasada ya rasa. Shi sa manzo Allah ce dabba ilaikum da'ul umam, ya shige ka, shegiyan ta motsa.
Allahu Akbar.
Shegiya ta motsa. Baka ji, baka gani, she ka zama kan maye. Shi sa mutum da hasadan ya shiga, da next thing she zama maye. Ba hankalinsa kwance, yana da wahala kai dariya, yana da wahala kai dariya. In ya shige ka, yana da wahala abu ya burge ka. In ya shige ka, duba, komi laifi kake gani. San kaga mutum na yawan blaming game, kaga yana blaming game kullum, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza, shegiyan ta motsa. Hasada kenan. Yasa ku lura, Allah kiyaye.
Amin.
Ku duba cikin zango, abin da ya bata zango hasada. Hasada. Kowa duba, komi laifi muke gani, laifi, laifi, wani kaza, ya akai kaza, ya akai kaza. Kowa gwani ne wurin criticism. Hasada bai haifar da komi shi criticism. Unnecessary one. Kullum kana ganin mutane wani huska ne. Da kaga alheri ce ka cire ido. Bai burge ka. Abu in ba ta kanka aka bullo ba bai yi. Mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. Yatimu Abi Talib, wannan marayan Abu Talib. Kai ba, Abu Jahl da abin ta shiga sosai, ta motsa sosai, ya ki boyewa ma. Abu Sufyan, Allah ya riga ya shiryar da shi, Allah ya warkar da shi. Sai ce Abu Talib, Abu Jahl, zan maka tambaya. Ya ce kuma ina son ka gane wani abu. Inda muke sayan ga daga ni she kai. Kuma ka sani na san ka, kai babba ne, ni babba ne. Kai jagora ne, ni jagora ne. Baka cewa ni ban sa kai, ba kai ka hana ni, ban yin hana ka. Ni da kai kunnin doki. Kuma ni ba wawa ba ne. Kuma kai ba kai kamar da ni wawa. Kuma na san ka, ka sani. In ka min karya yanzu na sani. Inda muke sayan ga ba kowa she mu biyu. Ya ce, Abu Sufyan, yi magananka. Ya ce, tambaya zan maka. Kuma ka gaya min gaskiya. Kuma ka faɗi gaskiya, ni na san gaskiya. Yanzu an ce Muhammadu fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya mai da shi ba annabin ga, Muhammadun ga, an ce karya yake yi. Kafirai biyu. Kafirai biyu. Makiya biyu, 'yan adawa. Guda mai hasada, kafiri guda mai hasada, kafiri guda ba hasada. Ya ce, mun san shi Muhammadul Amin, Sadiqul Amin. Gaba da mu ya fi mu duka gaskiya gabanin ya zo ya ce shi manzo ne. Ni da kai duka ya fi mu amana. Kuma kana jin maganan da yake faɗi. Yanzu ma ni da kai muna labewa muna sauraron Qur'ani. Domin in dare yayi, in dare yayi ka ji fa. Shi yasa shi mai hasada lamarin shi na da ban mamaki. In dare yayi fa ba su kwana fa. Manyan Qurayshawa gaba ɗaya in dare yayi ba su kwana. Bayan Allah da an buga ƙarfe 1, ƙarfe 2, kowa yayi bacci, suna bayan takuran manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Suna zane kamar almajirai lafiya. Manzo Allah na karatun Qur'ani, qiyamul layl yake. Don Allah ya ce, ya ayyuhal muzammil, qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila.
Allahu Akbar.
Manzo Allah na karatun Qur'ani. Yana karatun Qur'ani. Ba su iya su yi kwana, she sun ji Qur'ani. Yace muna sauraron Qur'ani ne kai muna saurara. Yanzu zan tambaye ka, Abu Jahal, An ce wanga Muhammadu da duk abin da ya zo da shi, ni ban ce duka ba, amma an ce duka karya ne, an ce ba gaskiya ba ne. Allahu akbar. Faƙala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce innahu haq, wallahi duk abin da ya zo da shi gaskiya ne.
Allahu akbar.
Kuma ba makaryaci ba ne. Sai ce to me saura kuma? Me saura? Tun da ka tabbatar gaskiya ne, me ya saura? Shi ce abin da ya saura shi ne gidansu sun ciyar muka ciyar, suka shayar muka shayar, suka nuna mutunci muka nuna mutunci, suka ajiye baki, suka sauke baki muka sauke baki. Yanzu zan tambaye ka Abu Sufyan, kawo hankalinka, yi tunani ka gani, ko me suka yi mun yi wani, duk abin da mai daraja ke yi sun yi mun yi. Yanzu zan tambaye ka Abu Sufyan, in baka tunani, annabtakan ga da Muhammadu ya samu, yaushe za mu samu wani?
Yo Allah.
Yaushe za mu samu wani? Ya ce yaushe za mu samu ba annabi? To in ba mu samu fa? Ya ce in ba mu samu to mu rusa nashi. Haka hasada ke muvinka gaba da kanka duba kana kin dan wanka, kana ya ka tashi da safe ka rasa abin da ya bata maka rai, hasada. A tambaye ka, a je a duba duba, sai sa dewa ana kai mu hospital, a muna scan, a yi x-ray, a duba jini, a yi komi, shi duk ta ce lafiyan shi lau. A jaurin yan baki, yan baki ma in ba don ba su son a ce ba su iya ba, shi ce sun gane, su ma karya ne, su gane komi ba. Domin shi bakin mutum mai ba shi sa ka ce maganin baki, maganin baki yana jinyan komi. In ka ce kai, ya ce kai. In ka ce ciwo, ya ce yana ciwo, yana ciki. In ka ce kafa, ya ce kafa ma yana yi. Shi yana jinyan komai. A gwada, a gwada, ana fama a ga menene damuwan. Likita ce lafiyar shi lau, sai kuma a zo da shi gida, yanzu ciwon na karuwa, lafiya hasada. Hasada kai kanka baka sani ba. Da zai kwantar da hankali ya gane ya tuba, da zai tashi ya yi sallah, ya roki Allah, ya tuba game da rabin hasada, gari na wayewa ya samu lafiya.
Allahu akbar.
Shi yasa so wannan ya ce taraktul hasada fa baqiya al jasad. Yace kun ga gangan jiki nan ga da na bar hasada she gangan jiki yayi lafiya. Shi yasa kana son kaga kai kyau, kana da lafiya, ba curuta, ba komi da komi, ba wani, ba diabetes, ba komi, ba irin su kidney, ba wane ne, bar hasada ka samu lafiya. Yace taraktul hasad fa baqiya al jasad. Ba mu yadda, ba ku yadda. Shi Ubangiji Allah ce ba ku yadda, suka ce ba mu yadda. Abu Jahl ya ce ban yadda, Umayya ce kuma ban yadda, kanin ba dan wan baban shi Abu Lahab ya ce ni ma ban yadda. Shi Allah ce to zan tambaye ku, ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allahu akbar.
Ba ku yadda, ba mu yadda. Me yasa ba ku yadda? Don ba mu aka ba ba, kuma ba za mu yadda ba. Shi Allah ce to zan tambaye ku tunda kun ce ba ku yadda, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, rahma Allah ku ke rabawa ko ni ke rabawa? Ban yadda yaron wani yayi kaza, ban yadda diyan yayana yayi kaza, ban yadda kanina yayi kaza, ban yadda malam wani yayi kaza, ana ɗaukaka malam wani, ana jin malam wani, ban yadda ba na yi kaza. Sha Allah ce barin tambaye ka, abin da na mai na rahaman nan da kake magana baka yadda baka yadda nan ba, kai ke rabawa ko ni ke rabawa? Sha Allah ce a nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ce qasamna, qasamna musu Allah nun annunul azama. Allah ce kaga musu Allah duk Da kuke yi na duniya na jin daɗi, ni na raba muku. Sannan kuma ɗaukaka da kuke ganin nan, ni Allah ni na ɗaukaka ku. Duka ni na yi. Duka ni na yi. Shi yasa Annabi Muhammad Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata.
sallallahu alaihi wasallam.
Ni Allah subhanahu wataala ni na sani. Abu Jahl ba kai ba, Umayya ba kai ba, Abu Lahab ma kai, kai guntu, dukan ku kun guntu. Wanda zan ba manzanci, ni Allah ni na sani. Amma bai yiwa wai saboda kai baka yadda ba, na ba wani abu baka yadda ba, she a wayi gari ba ni'man nan. Shi yasa maluma suka ce duk mai hasada automatically yana rigima da Allah ne. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
أهم يقسمون رحمة ربك. Allah ce su suke raba rahama da ni'imar Ubangiji? Ba su ce, ni ke yi. Nahnu, musu Allah muke wannan aikin nan. Duk abin da kaga Allah ya ba wani, duk abin da kaga wani ya samu, Allah ne. In kaga wani da ilimi, Allah ne. In kaga wani da arziki, Allah ne. In kaga wani kyakkyawan mutum, Allah ne. In kaga ɗaukaka, Allah ne. In kaga yara sun yi albarka, Allah ne. In ka gani, ka gani, Allah ne. Rigima da wannan rigima da Allah ne. Shi yasa mutane ku yi hankali, ku yi hankali. Manzo Allah ya ce, dabba ilaikum da'ul umami qablakum alhasad wal baghdha. Yace cutan al'umman farko ya shige ku, sara fikum bi khufiya, ya shige ku. In ya shiga kuma, manzo Allah ya ce barna yake yi, da'ul umam. Abin da sa manzo Allah ya ce al'umam, al'umman da suka gabata gabaninku, daga cikin su shedan. Shedan, bayin Allah, duk abin da yayi na shekara 1000, na shekara 500, hasadar rana guda ya rusa duka. Hasada guda, rana guda kurun fa. Da Allah ya ce masa usjudu li Adam, kowa ya sujada, she shi bai yi ba. Allah ya ce ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai? She ce ma Allah, ana khairun min, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Allah bai yiwa ni na fi shi mai sujada. Allah na ki ne don na fi shi. Khalaqtani min nar, ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, su kuma daga laka. Ya Allah, duba ka gani, laka da wuta wanne ke da daraja? Shi yasa ba zan yi ba. Shi Ubangiji Allah ya ce to ukhruj, ya kai shedan ka tafi, fa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Hasada da kai ga na tsine maka har tashin alkiyama.
Allahu Akbar.
Shi yasa matsalan da ake samu gaba ɗaya yanzu, ko kuma matsalan da shedan ya samu har ranar tashin alkiyama shine jagoran wuta, hasada. Hasada. Min qabl, zan tambaye ku, zan gaya muku ku ji, gabanin hasada na fa, na kirki ne, na kirki ne sosai, ga daraja, ga mutunci, sama ma yake. Sama yake. Abdun min ibadillah, bawa ne daga cikin bayin Allah. Hasada guda, hasada ƙwaya guda kurum. Shi yasa manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, hiyal haliqa, hiyal haliqa bi ma'ana al-qati'a, al-qati'a. Shi wannan hasada nan hiyal haliqa, ya ce la aqulu tahliqu ash-sha'ra walakin tahliqu ad-din. Hasada da kuke gani halika qati'a, ita ke yanke komi, ita ke share komi. Duk abin da kai kana hasada yana rusa shi. Yace la aqulu, ban ce kaman alhalika yanda ake kwalkwali ba fa. Ai kwalkwali fa. Hasada zai bata maka aikinka duka ne. Shi yasa hasada ya bata ma shedan aiki har ranar tashin alkiyama. Qabil, mata fa, mata aka ba dan wanshi. Aka ce ga naka. Baban ya ce Qabil ga matanka. Habil kai kuma ga matanka. Baban ya ba da matan. Kuma ba baban ba ne, wahayi daga Allah. Allah ya ce kowane tagwayen ciki Tagwayen wanga cikin na mace da namiji su auri tagwayen cikin da zai zo kuma na mace da namiji. She tagwayen Kabil ga su nan, ga tagwayen me? Habil, ga tagwayen Kabil, ga tagwayen Habil. Allah kuma ya yi wahayi, Allah ya hukunci. Ya za a yi? She Ubangiji Allah ce ma Annabi Adam babansu, ɗauki tagwayen Kabil ka ba Habil, ka ɗauki na Habil ka ba Kabil, ni Allah na faɗi. Ubangiji Annabi Adam ya ce Kabil taho, she taho, ya ce ga matanka. Kai kuma Habil, kai ma ga matanka. Ba wanda ya zabi, Allah ya zabi. Shi yasa Allah ce nahnu qasamna ma'ishatahum, ni ke bayarwa. Da Habil ana ba Habil nashi, ya ce Allah na gode, sam'an wa ta'a, ji da bi. Kabil da ya duba nashi, maimakon ya isu da nashi, she ya komo ya cire ido, ya kuma duba na Habil, ya kuma duba nashi, ya duba nan, ya ce ban yadda. Lafiya? She ya ce ma baban shi. Shi yasa mai hasada zaka gan shi duka mai iya, mai dabaran magana ne, ya iya magana, magana kuma na wawanci. She ya ce baba, barin gaya maka wani abu. Yanzu yar wannan gaba ni da ita muka fito ciki guda ba? Ya ce eh. Ya ce wannan ko ba ita da shi suka fito ciki guda ba? Ya ce tun da ni da ita muka fito ciki guda, a bani abina, shi ma a bashi abin shi. Shi sa sometimes barin gaya muku, mai hasada she ta yi kamar he makes sense, but in reality he is a fool. Kaga yana magana kamar magana hankali, amma wawa ne. Ya ce ni na ciki na, wannan ni da ita aka haife mu guda, a bani ita, shi ma a bashi nashi. Amma wai za wannan ya zo nan, wanga kuma ya zo nan, wanga kuma me kenan? Shi yasa za ku samu zamanin bunga irin wanda za ce Allah ya yi wani ba masu to, amma a duba wo common sense, common wawanci.
Allahu Akbar.
Common wawanci. Mu America, America me, America me? Mu muna Turai, Turan me? Talaka ma cikin Turan. Talaka she ka share bola, sannan ka me? Sannan ka samu kuɗi. Wannan abin nan ya kamata ya me? Ya bar ka yi, ya humbling ka. Mun gane? Amma da shi ko kake girman kai. Aiki mai albarka ne, amma bai kamata ya saka girman kai ba. Wallahi mu da muke kaza, da kaga mutum ya fara haka, ya zama bawan shedan. Da an riga an ja aya, an ja hadisi, to hankalin kowa duka trash ne. Trash. In kai magana, kai magana, kai magana, da an ja aya, trash. Trash. She ya ce ma baban, baban na faɗi, shi ma yana faɗi. Baban na faɗi, shi ma yana faɗi. Ya ce tun da kana faɗi, ni ba magana ba ne, maganan Allah ne. Kaga hasada ya haifan masa yi ma babansa rashin kunya. Baban ya yi magana, shi ma ya faɗi. Baban ya buge, ya kiya, sam ban yadda. She ya ce to shi kenan. Shi kenan. Ya za a yi? Ya ce qarriba qurbana, kowa ya doki wani abu ya ba Allah. Kai je ka fidda qurban ka ba Allah, kai ma ka fidda qurban ka ba Allah. Shi yasa Allah ce, watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al muttaqin.
Allahu Akbar.
Je ka ba fidda abu ka ba Allah, kai ma ka fidda sadaka ka ba Allah. Wanda Allah ya karɓi nashi, shi Allah ke son nashi ya tabbata. Bi ma'ana ra'ayinka nan, in Allah ya karɓi sadakanka, ra'ayinka shi ne gaskiya. Kai kuma in Allah ya karɓi naka, shi ne gaskiya. Wanda Allah ya rejecting nashi, shi ke kan karya. Shi ya je ajiye nashi. Kabil kuma ya aje, Habil kuma ya aje. Kowa na sai gaban nashi. Da sadaka kai guntu ka ci sadaka, Allah da kanshi ke kwasa abin shi. Malam, she ga farin wuta ya fito sama suna kallo, yayi saka, da yayi sakan tsakaninsu, she ya je wurin Habil, ya doki ragon Habil ya kai ma Allah. Sai ya ce to Habil shi ke kan gaskiya. Matan nan Habil zai aure ta. Ya kuma ce ban yadda. Hasada kenan. Ba, duba, the more Allah ke bayyana maka gaskiya, the more kake kiyawa. The more Allah ke bayyana maka me? Gaskiya, the more kake kiyawa. Shi yasa kaga ana ce da mutum ga gaskiya, an ja aya, an ja hadisi, yanzu yake kiyawa, she na yi salatul fati, hasada.
Ana mai bayani, gashi nan maulidi bai da kyau, ga aya ga hadisi, hasada bai yadda lafiya, yana jin haushin mai faɗi. Duba, in ka ji haushin mai wa'azi, kan ka duba kana cikin wutar jahannama. Bai ji. In ya kare yau, she ya kawo sabo gobe. In ya kare na gobe, she je gata. Haka zai ta yi, yana yi, yana yi, kan ya duba wutan jahannama. Bai hasada bai bar ka zauna lafiya. Kullum plan yake baka. Ya za ka yi da danwanka? Ya za ka yi da abokinka? Ya za ka yi da wani? Kullum kuma kun san hasada, hasada shi sa ke ce mata shegiyan. Sabon plan mai kyau, she baka planning, kana ganin na yau da ba kyau, na gama da shi. Haka yake. Shi sa ka kama me kenan? Ka kama yi. Ka kama yi. Kan ka duba ka shiga rami. Shi sa Iblis ya kama ya ta yi. Habil ya ci nasara kan Kabil. Ai da ya kamata yanzu ya sallama, Allah na sallama, na tuba, jayayyen da na yi duka ya Allah na yi kuskure. Ya ce ban yadda. Habil zai wuce, ya ce la'aqtulannak, na kashe ka. Ya ce ka kashe ni, me na maka? Ba ni na ce mata ina son ta ba, Allah ya doke ta ya bani. Kuma da baka yadda ba, aka ce mu yi kaza, na yadda kuma muka yi. Wurin yin kuma Ubangiji Allah ya tabbatar da nawa, me na maka? Ya ce duk da shi na kashe ka. Shi sa mai hasada kenan. Duba, koya kake da gaskiya, shi bai ganin gaskiyanka. Koya abu ke da ban sha'awa, bai ba mai hasada sha'awa. Ya ce na kashe ka, ya ce duba, na fi ka ƙarfi, na fi ka lafiya, amma in ka zo ka kashe ni, wallahi ni ba zan kashe ka ba. In kuma ka kashe ni, zan yi hankuri ka kashe ni, in ɗauki, ka ɗauki laifina da laifinka, in mun je gaban Allah a ƙwace hakkina a bani. Haka ko aka yi, kan a duba ya kashe dan wanshi. Ina muku bayanin ga ranar tashin alkiyama, Kabil na cikin wutan jahannama lafiya, dan ba annabi, amma hasada ya kai shi wutan jahannama. Dan ba annabi. Shi yasa kai dan zango, dan ba annabi, hasada ya kai shi wuta, ballantana kai dan Kumashi. Dan kuma wai mu yan Ghana ne, mu zango ne. To wanga dan ba annabi, farkon ba annabi, amma hasada ya me? Ya halakar da shi. ‘Yan wayen Annabi Yusuf, ‘yan wayen Annabi Yusuf, ba wai Annabi Yusuf ko wani abu, a soyayya kurum baban ya gani sai ya yi dariya, ya ga Yusuf zo, Yusuf tashi, Yusuf, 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 suka ce, babanmu la Yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, inna abana lafi dalalin mubin. Babanmu ya fi son Yusuf da mu. Wa nahnu usba, duba yanda muke. Shi sa shi hasada aka yake. Shi yana maka kamar ni ne kaza, ni ne kaza, ni ke za. Kamar misali wurin karatu ma, na fi shi karatu, ni ne sheikh, ni ne professor, ni ne doctor. Ya za a saurare shi ba saurara na? Aha.
Allahu Akbar.
Ni ne dan Kumashi, shi kauyen Fisiga ya fito, ya zai kuɗi ya bani? Shi Allah ya ce ubanka ke raba kuɗi. In babanka ke raba kuɗin, to me yasa bai baka ba? In Kumasanci ke ba mutum kuɗi, ya Kumasanci bai baka ba? To wannan ke nuna cewa Allah ke raba kuɗi, ba Kumasanci ba.
Allahu Akbar.
Mu ƴan wani, gidan wani, jikan wani, mu da mu yi sarauta. Allah ce sarauta ba naku ba, ni nake raba sarauta. Shi yasa in kaga kana cewa ba mu yadda, ni'ima na fama ya bayyana, kana cewa baka yadda, ka zama mai hasada. Aka kiya malam, hasadan da hasada ko in ya motsa, in ya motsa, she baka mummunan tunani. Yasa da suka ce, ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, inna abana lafi dalalin mubin. Hasada ya bar su kai ma babansu mummunan magana. Suka ce babanmu, ba annabin Allah fa, ba annabin Allah fa. Annabi Yaqub nabiyyun min anbiya'illah. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Ba annabin Allah fa, hasada ya bari yaran shi suka ce mai, inna abana lafi dalalin mubin. Babanmu yana cikin bata, babanmu ya bata bai sani ba, babanmu bai san abin da yake ciki ba. Hasada. To yanzu shikenan, me za a yi? She guda daga hannun shi. Uqtulu Yusuf, mu kashe shi. Shi nake ga muku ne, yana bari ka zama maye.
Shi plans na ta zuwa. Shi sa ku duba rayuwar mu cikin zango, tun daga cikin gida ba mu son juna, kiyayya har ya fito cikin unguwanni, har ya zo ya mamaye gari, ya mamaye unguwa, ya mamaye gari, har mu fita mu je nema ba mu son juna. Wanda suka je America sun je nema fa, America ba garin su ba ne, garin Turawa ne, amma yana hasadan da wanshi samu. Har wani ma lokacin da za a yi zaben ga, wani na fama wani president ya zo, don in ya zo ya kori waɗansu da ba su da takarda. Wallahi akwai wanda suka ce mun ba wani don ya kori baki, she suka kira ruwa ya kare kansu. Aka ce yanzu mai green card ma kai ma ka tafi. Kai ko? Wallahi akwai wanda shi shugaban ga wanga shaidanin nan, don shi la yugadiru sagiratan, in ka kira sunan shi sai ya duk abin da sai ya yi. Da ba ƙaramin dan iska ba ne. He is very petty. Wanga akwai bakake da suka nemi suna addu'a ya zama shugaba don ya cutar da 'yan wayensu. Lafiya, wai sun biya Brazil suka shigo, sun yawa ƙwarai. Naska wai sun yawa cikin America ƙwarai, suna damu mutane. Garin uban ubanka ne. Wallahi in an tara population America, bakake 1% ba mu samu. Aikin wani bai hana samun wani. Yan bangon nan sun zo suna damu wani, gidan ubanka ne. Hassada ya ci mu, an rene mu da shi. Ya fito cikin gida, ya fito cikin unguwa, har mun kai wurin hostel ana hassada. Hassada. Wani ya gina kaza, wani ya gina kaza, ai cocaine yake yi, ai kaza yake yi. Ko baka gani ba? An gama wannan fa. Ai an ce wa'annan mafi yawan hustlers nan ba su yi karatu ba ko? Ba masu karatu. Sai aka je jami'ar Islamiyya kuma hasada ta fi ci wurin. Almajirai, hasadan almajirai, wallahi in mayu suka gansu sai sun gudu.
Allahu Akbar.
Hasadan malami ba kyau. In kaga idon malami ya yi ja kan wani malami, hasada shegen ta motsa. Shegen ta motsa. Ya mamaye ko ina. Yasa za ka ga ana yi bai yi. Ka ga mutum, ba ka gan shi yau ba, kan ka gan shi next week, sai ka ga ya rame, ya fita cikin hayyacin shi. Kana kallon shi, kaga kana kallon shi kana dariya, amma ba dariya kake yi ba. Yana baka mamaki. Mutane na tafiya ba lafiya. Ta ci wuta, ba ku yi kwana. Ajiye maka abinci ba ka yi ka ci. Komi bai tafiya daidai. Garin ku komawa baya yake ta yi. Zango da aka duba duk ba wani development ciki. Masu cewa mu zo mu gyara zango shine shugaban masu hasada. Sarakan hasada, malumman hasada, manyan hasada, maza hasada, mata hasada, har yara ma sun fara hasada. Ya za mu ci gaba? Ba mu ci gaba. An zo ma cikin tafiyan Ahlus Sunna hasada. Su Ahlus Sunna at-ta'ifatul mansura, al-firqatul najiya, Ahlus Sunna wal jama'a, hasada. Kowa hasada. Shi sa kowa yayi muni. An rame. Kullum hospital an yi layi. An yi layi. Hasada ya bar muna gudun garinmu, za mu je wani gari. Hasada ya kai har wai wani bai haji ba, kana Allah, Allah kai, kar su samu Arafa, kar Allah sa su samu Arafa, Allah ya sa a kore su. Hasada, mutum za shi labbaik Allahumma labbaik, baki na mai daɗi kai ya samu. Kai, Allah ka ba mu lafiya.
Amin.
Ebompo na ba lafiya. Wallahi, kowa ya yi hauka. Hasada. Hasada. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك.
يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا عزيز، يا غفار، يا ذا الجلال والإكرام، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نعوذ بك من الحسد. اللهم طهر قلوبنا من الحسد. اللهم طهر قلوبنا من الحسد. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم طهر قلوبنا من الحسد. اللهم طهر قلوبنا من الحسد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا تبنا إليك. اللهم إنا تبنا إليك. اللهم إنا تبنا إليك. نستغفرك ونتوب إليك. نستغفرك ونتوب إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.